Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na shigo a gaggauce, ina tafe da saƙonni guda biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saƙo na farko shawara ce zuwa ga 'yan uwanmu sufaye ƙadirawa, ko in ce shine saƙo na biyu. Saƙo na farko kuma nasiha zuwa ga 'yan uwanmu Tijjanawa. Bari mu fara da 'yan uwa Tijjanawa a gurguje. Saƙon zan ba da shi a taƙaice, kuma na shigo dai ba tare da mun yi wata sanarwa ba, saboda abu ne wanda yake ya kamata lallai lallai mu maida hankali a kansa tun kafin ya girma. Wato batun da nake shine batu ne na wato mu 'yan uwa Tijjanawa muna da kaman aɗifa, wato muna da aɗifa sosai. Kamar wannan aɗifar tana zamowa kamar nuƙuɗatu da'afina, kaman wata aba ce da ake amfani da ita wajen janye mu. Kuma wannan duka ɗawa'if na addini suna amfani da wannan wajen saurin janye mu. Tijjanawa mutane ne ahalullahi, mutane ne masu kyan zuciya, masu kyautata zato. So shi yasa da an zo da abu kawai lokaci guda kawai za su rufe ido su karɓa ba tare da yin bahasi ba. Wannan kuma kyakkyawan zato ne nasu da suke da shi wa bayin Allah, kuma wannan sunna ce wadda take gadajjiya. Misali, Allah yana faɗa cewa akwai munafikai da suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa udhun, ma'ana dai duk abin da aka zo aka gaya mishi yana yadda. Allah ya mayar musu da martani ya ce qul udhunu khairin. So amma duk da haka wato yana da kyau mu dinga yin taka tsantsan ƴan uwa Tijjanawa. Ana zuwan mana da abubuwa wanda musamman ta ɓangaren soyayya ahlul baiti, ana zuwa ana mana cushe ta wannan nahiyar. Abin da nake so in gaya mana shine, kana batijjani ba ka da buƙatar wani can ya zo ya gaya maka matsayin ahlul baiti, ba ka da buƙatar wani can a waje ya gaya maka soyayya ahlul baiti. Na farko shi uban gidanka ahlul baiti ne, Maulan mu Shehu Tijjani kenan radiyallahu anhu, uban ɗakin mu gaba ɗaya, sharifi ne, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda nasaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu ga ta nan. Wato duk littattafan tarjama da suka rubuta tarjaman Shehu Tijjani mun sha kawowa a karatu, sai sun tabbatar masa da shariftan nan, sawa musamman wanda ma ba Tijjanawa ba. Gani irin su littafin Salwatul Anfas, irin littafin da aka rubuta akan Ayanu alƙarni Thalis Ashar, na manta farkon sunan littafin, irin su littafin Ɗabaqatul Shazaliya, kai an yi littafi Ɗabaqatul Malikiya min Ahlil Baiti, manyan malaman Malikawa wanda suke sharifai, Shehu Tijjani yana ciki radiyallahu anhu. So duk inda kaga an yi tarjama, an yi Jami'u Karamatul Auliya, ba Tijjani ba ne yayi, ya saka Shehu Tijjani ya gaya tabbatar masa da sharifinsa radiyallahu anhu. So dan Allah mu muna da tsari a Tijjaniya, muna da tsari. Na farko mu sani a Tijjaniya ba wani wanda ya ba inda aka halatta zagin wani sahabi a Tijjaniya. Da haka duk wanda soyayyarsa da Ahlul Baiti sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai ko da tauye darajar sahabbai, to wannan kana jin wannan, da Allah ka fita, ba layin ka ba ne kai ba Tijjani, ba layin ka ba ne. Duk soyayya Ahlul Baitin da sai an cuɗanya ta da zagin sahabbai, to ba layin ka ba ne. Muna ƙalubalanta, babu inda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taɓa darajar wani sahabi, babu, babu.
Shehu Tijjani caye waliyi, sahabin da ba maftuhi alaihi ba, wato wanda bai samu ulumul arifina ba, sahabin da mujarradin ulumul islam ya samu, kuma mujarradin kallon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa kallon Rasulullahi ne, iya wannan martaba yake kalla. Shehu Tijjani ya ce to wato arifi maftuhi alaihi ba zai kai wannan sahabin. So gaskiya ba alaƙar Tijjaniya da zagin sahabbai. Sannan kuma ka daina wani yaudarwa, kana da Shehu Tijjani, baka da sharifi, baka da wani buƙatar. Sannan sharifai duk gasu nan a cikin da'irar ɗariƙar. Sannan kuma in so kake a koya soyayya Ahlul Baiti a aikace, kana da Shehu Ibrahim. Yawwa, Shehu Ibrahim ba sharifi ba ne radiyallahu anhu, amma mu ba mu san daga zamaninsa zuwa yau wanda ya masala soyayya Ahlul Baiti irinsa ba, mu ba mu sani. To dan me kuma wani zai, kana da Shehu Ibrahim kuma wani yana zuwa yana nuna maka wai ga yadda za ka yi Ahlul Baiti? Wannan shine a taƙaice saƙon da nake tafe da shi a haka. So idan hali yayi za mu daɗa fitowa mu daɗa faffasa wa mutane bayanai akan al'amura da suke faruwa. So da Allah, mu soyayyen mu muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna son sahabbansa duka, bijahi Rasulillah, in ji Ibrahim, wasu sahabi jumlatan fana fiskurubi na fisil karɓa na fisa, wasu sahabi jumlatan arani uhibbul urba wasu sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil wasu sahaba jumlatan, in ji Ibrahim, baki ɗaya matafiyan mu kenan. So wannan kenan. Sannan muna son sahabbai, muna son Ahlul Bait. Sannan Ahlul Bait nan mu ba mu raba Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini ba. Mu muna labbaika ya Hassan, labbaika ya Husain. Mu ba iya labbaika ya Husain muke ba. Wato abin da Busi yake faɗa, kunta tu'uhihi ma ilaika kama awat min al-khaddi nuqda tay hal ya'u ya Rasulullahi sallallahu alaihi, kana taro Sayyidina Hassan da Husainu, baka raba su kamar yadda ya take taro ɗigonta guda biyu, ya ɗigonta suna tare guda biyu, kana janye ɗaya ta zama ba, ta zama baya ba. So sai na Hassan da Husaini kana raba su ka rabu da kowanne, eh, ka tashi daga muhabba Ahlul Baiti. Wannan kenan. So sai sako na biyu, shi kuma shawara ce zuwa ga ƴan uwan mu Ƙadirawa akan Lawan Triumph. Na gani ana sawa a kafafen jarida cewar an kun kai shi ƙara, kun kai Lawan Triumph ƙara. To shawari zan ba da, kuma Allah ya sa saƙon ya isa ga kunnuwanku. Ni shawarar da nake badawa shine wannan ƙarar, abin da za ku nema a ƙarar kawai shine a titsiye mana shi, a titsiye mana shi. Muna da abubuwa ga su littafi, kusan littafi nan na kusa cika shi, wannan littafin na cika shi, na cika wannan littafin, ga wannan shi ma muna tafe. So a titsiye mana shi, muna da abubuwa da muke so mu titsiye shi a yi muƙabala. A titsiye mana shi mu yi muƙabala, ya fi wannan ko ƙara ko a kama shi ko a yi waye. A'a, a titsiye shi mu yi muƙabala, a zo ya zazzage izalarsa, za mu yi masa maganinta. Ga abubuwa da muke tuhumarsa na ɓarna a cikin littattafai, rashin iya jan baƙi, rashin larabci, rashin iya fassara a littafin Al'uqudud Durriya ma, ba wai iya ba Jawahirul Ma'ani ba, a littafin Al'uqudud Durriya muna tuhumarsa da ya yi wa Ibnu Taymiyya ƙarairai, ya fassara maganganun Ibnu Taymiyya ba haka ba. Sannan ya wani guri maganar wannan ya ce ta wannan ce, maganar wannan ya ce ta wannan ce a cikin Al'uqudud Durriya. Yawwa, a tsiye mana a iya nan, ba ma Jawahirul Ma'ani ba, Al'uqudud Durriya, karatun da ya faro zuwa yanzu, a zo a titsiye mana shi. Muna da mu muƙabala muke so a yi, kotu ta ce to shikenan, tunda kana tuhuman su da kaza da kaza da kaza, to ku zo a zauna a haɗa muku zama, ba zagi, ba cuta, ba cutarwa. Mu mu zo da issue ɗinmu da muke, kuma Ƙadirawa ku zo da issue ɗinku. Yawwa, in kuma ma Kun nema mana wannan alfarman, ni ku banni da shi. Har issue ɗin naku ma ku banni da shi. In Allah yadda zan wakilce ku. Mu zo mu zauna da shi, ku nemi alfarma, kada ai komai. A kawai alƙali ba wani abu. Ka tuhume su da kaza da kaza da kaza, to shikenan, dole su ba da wakili a zauna a yi muƙabala akan abubuwan da kake tuhumar su. A buɗe littattafai, a buɗe na Ibnu Taymiyya. Mu fara da Al'uqudud Durriya, ya yi darasi guda 29. So mun cika littattafai ga su da rubutu, ya ƙi ya ba mu dama mu zo mu muƙabala, a zo a zauna. Kullum sai dai ba da challenging kaza kaza daga ɗaki. Sai tufka da warwara. So da Allah ku haɗa, har gwamnati ita kanta muna kiranta ta shigo cikin wannan al'amari, da Allah ta tutsiye mana shi. Haka ne zai sa mutane su dinga fahimtar menene gaskiyar al'amari. Me gaskiyar al'amari? Ka fito, ka fito dawa. Mun yi, mun yi, mun yi har saƙo mun tura karatun. So wannan dama ta samu, sai nake ganin ba wai zuwa za a yi shari'a a ɗau lauya a ce kaza, yau a ɗaga shari'a, yau a ce ku yi kaza, yau ka an wuce wannan gurin. Kotu ta zo kawai ta sa shi ya zauna da mu. Dan Allah wannan shine shawarin da nake badawa. Yauwa, idan da wakili, ga wakili nan kunan, ga su Sheikh Abubakar ɗan Umma nan, sahibina. So mu zo mu haɗu ko mu biyu, shi Sheikh Abubakar ɗan Umma daga ɓangaren Ƙadiriya, ni gani daga ɓangaren Tijjaniya. Ni mu tattauna abubuwan da muka aje, irin su kashifi, irin su ƙudubi, irin su fana'i da shauran irin waɗannan abubuwa. So muna a zo a zauna. E, kotu ta haɗa mana zama da shi, a samu alƙali da zai tsaya. Shine abin da kawai za a yi. Amma ba wai zuwa za a ce a ɗau lauya ya ci zage mu ya yi kaza, an wuce wannan gurin. E, a zo kawai. Wannan shawari ce nake badawa, shawara ce nake badawa, a duba, yan uwan mu ƙadira su duba su gani, su nemi wannan alfarma a kotu kawai, kotu ta haɗa mana zama. In an je an zauna zaman kotu kawai, kotu muna neman ki shigo cikin al'amarin nan, ki haɗa mana zama, abubuwan da muke muna da hujja, mu kuma muna da tuhume-tuhumen a kansa, ga su ya kare, a sa live duniya ta gani. Eh, to wannan shine sako guda biyu da nake tafa da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.